Ku saurara ku ji wannan ilimin na saduwa da iyali, wato jima'i da iyali.
Mutum zai iya shan gaban matarsa, ita ma ta sha naka maka naka? Musulunci ya halatta miji da mata su yi duk abin da za su yi don su ji daɗi. Ko me za su yi, in dai za su ji daɗi, musulunci ya halatta. In banda ka sadu da matarka ta dubura, ko ka sadu da ita tana jinin al'ada ko jinin haihuwa, ko ka sadu da ita lokacin da take harami ko umara, ko ka sadu da ita da rana a watan Ramadan, ko ka sadu da ita tana itikafi da sauransu. Banda wannan lokacin, kowane lokaci za ka iya yi. Sannan za ka iya yin komai da matarka. Maganar sha, ka tsotsi gaban matarka ko ta tsotsi azzakarinka, wannan samu saɓani. Akwai malaman da suke ganin ba za a yi ba, saboda wai gaban mace ko zakarin namiji waje ne na fitar da ƙazanta. Amma gaskiya ba su da ƙarfin hujja. Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matan ku gonaki ne a gare ku, ku je wa matan ku, ku je wa gonakin ku ta inda kuka ga dama. Duk yadda ka ga dama ka yi da matarka, in dai ta yadda ka yadda, shikenan. Abinda dai malaman suka ɗan yi kiki kaka, suka ce bai kamata ba namiji ya zuba maniyi a cikin bakin matarsa ta haɗe. Wannan shi ma suka ce a, amma don tsotsa ko wasa ko siɗa, ka siɗi naka ta siɗi nata, wannan ya halatta a musulunci da Allah.
To kun dai ji, shan gaba bai da matsala, ba haramun ba ne, malamai su yi magana. Za ka iya yi ma iyalinka, ita ma za ta iya yi ma, bai da matsala. Kawai dai akwai hanyoyin da aka hana a yi, irin zuwa ta baya da sauransu. Allah ya sa mu dace.